الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, Wisal Hausa TV, a wannan shiri namu mai taken Daga Hasken Annabta. Kamar yadda bayani ya gabata, wannan shiri muna gabatar da tarihin annabawa da ainihin rayuwarsu don mu fa'idantu da su, mu yi koyi da su, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A yau bakon da muka gayyata a wannan shiri namu shine Malam Umar Abdullahi Sade, wanda yake ainihin karatun shi na digirin shi na uku a ɓangaren da'awa da ƙungiyoyin addinai. Muna ma ainihin baƙonmu Malam Umar Abdullahi Sade marhabin da lale da zuwa wannan fili namu. Malam Umar, barka da zuwa Wisal Hausa TV a ainihin shirinmu na Daga Hasken Annabta.
Barkanka dai Malam Shu'aib, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na maka fatan alkhairi kai da masu sauraro.
Bayan haka, a wannan zama namu insha Allah, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu tattauna ne game da abin da ya shafi addinin annabawan Allah. Gaba ɗaya addini ne ƙwaya ɗaya, amma shari'o'i sukan bambanta. To za mu so mu tattauna da ɗan uwa Malam Umar don ya fayyace mana, ya bayyana mana shin ina da ina ne addinin annabawan Allah Maɗaukakin sarki suka yi ittifaƙi, bi ma'ana suka haɗu a kai, yadda wannan annabin ya zo da kaza, wancan annabin ma ya zo da kaza, kuma ina ne da ina ne aka samu saɓani a tsakanin shari'o'insu. Amma gabanin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ban sani ba akwai mai yiwuwa wata shimfiɗa ko wani gabatarwa da shi ɗan uwa Malam Umar zai gabatar a wannan zama namu mai albarka.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan haka, lalle akwai shimfiɗa da ya kamata in gabatar kafin mu shiga kai tsaye cikin wannan maudu'i, kuma shimfiɗa ne wanda a fahimta ta tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Shimfiɗa ce wacce wani zai iya tunanin hikima da kuma hankalinsa ya bashi ko ya raya masa cewa me yasa Allah maɗaukin sarki yake aiko annabawa.
Na'am.
Kasancewar Allah maɗaukin sarki ya halicci bayinsa, kuma halittar nan ta kasance ne zamuna daban-daban. Menene hikima ko kuma wani fa'ida da bayi za su amfana wajen aiko annabawa?
Na'am.
Wannan abu ne gaskiya wanda yake da matuƙar muhimmanci. To, tun lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa lokacin da ya halicci annabin ƙarshen zamani ya kuma aiko shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To, annabawan da suka zo a tsakanin na farko da na ƙarshen sun zo ne da shiriya da kuma nuna wa mutane hanya madaidaiciya, saboda a asalin halittar da Ubangiji Ta'ala yake halittar mutum ɗan adam, yana halittansa akan fitra.
Na'am. Na'am.
Na'am, yana halittansa akan fitra, ma'ana yana halittansa akan musulunci da kuma sanin daidai.
Na'am.
Allah cikin ikonsa sai ya zama bayan mutum ya Fito daga cikin mahaifiyarsa ya shigo cikin duniya, to sai ya zama akwai waɗansu abubuwa na waje waɗanda za su iya masa tasiri. Shi yasa da a ce Ubangiji Ta'ala zai bar mutane da zukatansu kaɗai, to da za a samu matsala.
Na'am.
Sai Allah cikin ikonsa ya sanya waɗansu mutane da suka zama su ne sila tsakaninsa da halittu da sauran halittu, kasancewar ba zai yiwu a ce kowa ya zama annabi ba.
Na'am. Na'am.
Sai ya zama Allah maɗaukin sarki yakan zaɓi waɗansu su zama annabawan Allah. Waɗannan su ne waɗanda za su rinka isar da saƙonnin Allah maɗaukin sarki don shiryarwa da kuma nuna wa mutane hanya madaidaiciya, wanda wannan hanyar ita ce kaɗai hanyar da idan mutum ya bi ta zai tsira.
Na'am.
Idan mutum ya kauce wannan hanyar, to tabbas ya zama ɓatacce, sa'annan kuma Allah maɗaukin sarki zai tuhume shi akan wannan kauce wanda ya yi.
Na'am.
Don haka shi yasa Allah maɗaukin sarki ya faɗi cewa a baya, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir.
Na'am.
Dukkanin al'ummai da suka gabata akwai mai gargaɗi.
Na'am.
Sa'annan kuma a wata ayar Allah maɗaukin sarki yake cewa falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahliha muslihun.
Na'am.
Ma'ana ina ma da a ce an samu al'umman da suka gabata ulu baqiya, mutanen da suke da kariya da kuma alkhairi, waɗanda su waɗannan mutanen aikinsu shine mai yanhauna anil fasadi fil ard, su rinka hani akan fasadi, a bar fasadin da ake a bayan ƙasa, barna.
Barna kenan. Na'am.
Don su annabawa aikin da suke yi kenan. Kuma Ubangiji Ta'ala ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Da za a ce za a bar mutane haka kawai kara tsaye kai tsaye, da kowa zai bi son zuciyarsa ne, bayan ya shigo shaidan zai masa tasiri akan ya kautar da shi daga fitaran da yake kai.
Na'am.
To amma Allah maɗaukin sarki cikin ikonsa sai ya sanya akwai mutanen da suke tawalli, suke ɗaukan wannan muhimmar wannan aikin ya zama shine aikin su, ko annabawa ko kuma magadansu.
Malamai kenan.
Annabawa su ne wanda Allah maɗaukin sarki ya turo, sai kuma malamai waɗanda su kuma suka san abin da annabawa suka zo da shi.
Na'am.
A wata ayar kuma Allah maɗaukin sarki yake cewa walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismullahi kathira.
Na'am.
Har ma Allah maɗaukin sarki ya ce mai wala yansuranna Allahu man yansuru. Da sannu Allah maɗaukin sarki zai taimaki wanda yake taimakonsa. Me ake nufi da wanda yake taimakonsa? Ma'ana wanda yake ƙoƙarin hana a bar sabon Allah a bayan ƙasa.
Na'am.
Su ne annabawa a karon farko. Don haka wannan shine muhimmin al'amari da ya kamata mutum ya sani wajen hikiman aiko annabawan Allah. Kuma kamar yadda za mu faɗa a gaba insha Allah ta'ala, akwai hikimomi da kuma dalilai da suke nuna abubuwan da annabawa suka zo da shi. Wallahu ta'ala alam.
Malam Umar, so da yawa nakan ji ku malamai kuna cewa addinin Allah guda ɗaya ne.
Na'am.
To amma kuma a wannan zamanin namu na ƙarshe nakan ji akan ce addinan sama.
Na'am.
Addinin Annabi Musa, addinin Annabi Isa. Shin me ya fi kamata cewa addinan sama ko shari'o'in sama?
Na'am.
Shin akwai bambanci tsakanin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addinin Annabi Isa ko Annabi Musa ko makamancin haka? Ko duk abin ɗaya ne?
Na'am. To wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kasancewar Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayanin su annabawan bayan ai babu abin da ya rage mu da shi.
Na'am.
Duk abin da annabawan baya suka zo da shi, Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayaninsa.
Ba abin da ya rage Allah bai mana bayanin shi ba.
Komai yana nan, Allah Maɗaukakin sarki ya bar shi a cikin mu'jizar ƙarshen zamani, ita ce Alƙur'ani.
Na'am.
Komai yana nan ya fito fili. To abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma shine addini a wurin Ubangiji Ta'ala addini ne guda ɗaya.
Na'am.
Na'am, addini a wurin Allah Maɗaukakin sarki addini ne guda ɗaya. Kuma babu wani wanda zai zo da wani addinin daga wajen wannan addinin Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa dukan addinai biyu ko sama da haka ya yarda da su a lokaci ɗaya, ba zai yi ba. Wannan saɓanin hankali ne a hankalci ma kenan.
Na'am. Na'am. Mm.
Saboda a waƙi'i na rayuwa da muke gani za ka samu akwai gwara kai tsakanin waɗannan addinan da ake cewa addinan sama.
Mm.
Ma'abota waɗannan suna kashe waɗannan, ma'abota waɗannan suna kashe waɗannan, ma'abota waɗannan suna gaba da waɗannan, ma'abota waɗannan suna gaba da waɗannan. Duk lokacin da aka samu saɓanin abin da zuciya ta ƙunsa na aƙida, to dole ne a samu gaba.
Na'am.
Dole ne a samu gaba. Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa kan mutane Bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina ya haɗa kan Ausu da Khazraj bayan sun yi shekaru suna yaƙi tsakaninsu. Ai ba wai haɗin wasu ƙabilu ne, na'am, wasu ƙabilu ne a garin Madina wanda sun yi shekara sama da 40 suna yaƙi a tsakaninsu.
Wasu ƙabilu ne waɗannan na Larabawa. Na'am. Na'am. Subhanallah.
Amma Allah maɗaukin sarki da ya zo maganan me yasa ya haɗa kansu, cewa yayi me? Wa allafa baina qulubihim. Wa allafa baina qulubihim.
Na'am.
Allah sai ya haɗa zukatansu. Saboda haka zukata su ne abin da suke haɗuwa, ba wai haɗin kai ba irin wanda ake faɗa yanzu na zamanin nan.
Na'am.
Wannan haɗin kai ne kawai wanda watakila za a taru a haɗa riguna ko huluna a watse. Amma in dai addini da abin da aƙidar mutum ta bambanta da na ɗayan, to dole ne a samu bambanci na ra'ayi.
Na'am.
Don haka addinin Allah guda ɗaya ne, kuma binsa shi wannan addini ɗayan binsa shine abin da zai sa mutum ya tsira, kuma ya zama waɗanda suka bi shi ɗin su biyu ko su uku ko sama da haka, to zai zama abin da za su riya a rayuwarsu gaba ɗaya abu ne guda ɗaya.
Na'am.
Wannan kuma akwai dalilai daga cikin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Allah maɗaukin sarki yana cewa inna dina inda Allahil Islam.
Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya amfani da lafazin addini. Lafazin addini kuma guda ɗaya ne. Lalle addini guda ɗaya a wurin Allah Maɗaukakin sarki shine musulunci.
Na'am. Ba bai ci adiyan ba.
Bai ce adiyan ba.
Na'am.
Kuma ai da ya ce addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi guda ɗaya shine musulunci, a wata ayar kuma ya fito fili ma ya nuna mana cewa abin da yake nufi shine dukkan wani wanda ya karɓi wani addinin da ba musuluncin nan ba, to fa yana cikin asararru. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wani wanda ya nemi ya bi ko ya bi wani addinin da ba musuluncin nan ba, wanda a wancan ayar Allah madaukakin sarki ya ce addini ne guda ɗaya ko?
Eh.
To shi wannan ɗayan in mutum bai bi shi ba, ya nemi wani addini ko ya bi wani addini, to falan yuqbala minhu, farko tukunna ba za a karɓa masa ba.
Na'am.
Tunda akwai karɓa, akwai neman Allah ya karɓi abun, to Allah ba zai karɓa ba.
Na'am.
Abu na biyu, huwa fil akhirati min al khasirin, ɓangaren sakamako kuma kenan. A ɓangaren sakamako a nan duniya Allah madaukakin sarki ba zai karɓi wani aiki da yayi ba, zai tafi haba'an mansura. Sannan a can lahira kuma Ubangiji ta'ala zai sanya shi cikin asararru waɗanda za su shiga wutan jahannama. Dalili na gaba shine a kasancewar Allah maɗaukakin sarki ya yarda da gaskiya guda ɗaya ce, addini guda ɗaya ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya halicci wuta ya halicci aljanna.
Na'am. Na'am.
Na'am, wuta ga mutanen da suka bi addinin Allah, suka yi da'a wa Allah Maɗaukakin sarki da kuma abin da annabawa suka zo da shi. Aljanna mutane, wuta shine mutanen da suka bijire.
Suka bijire.
Na'am, suka bijire, suka yi taurin kai.
Na'am. Na'am.
Aljanna kuma ita ce sakamako da kuma gida na ƙarshe ga mutanen da suka yi da'a, suka yi biyayya ga annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya turo da su. Don haka dai dalilai na Alƙur'ani da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa yayi a cikin hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa al-anbiya'u ikhwatun li'allatin ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga wannan ƙarara kenan an fito an gaya mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa a annabawa ikhwatul li'allat, yan uwa ne na iyaye mata daban-daban, amma kamar mahaifinsu guda ɗaya ne. Ummahatuhum shatta, iyayensu mata daban-daban ne. Wa dinuhum wahid, amma addinin su guda ɗaya ne.
Shi kenan abin ya fito fili.
Abun ya fito fili.
Na'am.
Kaga wannan an ce addinin su guda ɗaya, ma'ana abin da ya shafi aqida, kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da kaɗaita shi wajen bauta da kaɗaita shi wajen halitta da kaɗaita shi wajen sunaye da sifofinsa, wannan duk addinan baya babu wani saɓani.
Na'am.
Addini ne guda ɗaya, sai dai kawai watakila iya samun saɓani wajen irin yadda ku za ku yi sallah, wanda nan gaba insha Allah ta'ala za mu yi bayani.
To amma Allah gafarta malam. Idan na fahimce ka, wannan yana nuna cewa Annabi Isa wanda Kirista suke bin shi a yau, ya nuna Annabi Isa musulmi ne.
Na'am. Sosai ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam musulmi ne.
Annabi Ibrahim ma musulmi ne. Na'am.
Annabi Ibrahim wanda shine Abul anbiya kamar yadda ake faɗa musulmi ne.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminal khasirin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya fito ya fili ya gaya mana, ya ce wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam aslim, ka miƙa wuya ka bi hanya madaidaiciya wacce take miƙaƙƙiya.
Na'am.
Sai ya ce na miƙa wuya li rabbil alamin, ga ma'abocin.
Shine.
Ashe kenan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam musulmi ne.
Ko ba haka ba?
To Annabi Isa fa?
Annabi Isa alaihi salatu wassalam musulmi ne. Allah Maɗaukakin sarki da ya aiko shi wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum zuwa ƙarshen ayan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Irin hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya sa sauran annabawa suke kira na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, shi ita ce hanyar da ita shi Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da ita. A wata ayar kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mai ya ce washhad bi anna muslimun. Su mutanen da Annabi Isa su hawariyun kenan.
Ƙwarai.
Wa idh awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun.
Na'am.
To idan hawariyansa su musulmi ne, shi kuma fa?
Shi min babi aula, shi fi cancanta da dacewa ya zama musulmi.
Shi min babu aula. Na'am, tunda shine ya iso da saƙon daga wurin Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka qalu amanna, sai suka ce da ya ce musu su yi musulunci, sai suka ce mun yi imani, kuma ka shaida cewa mu musulmi ne.
Mu musulmi. Allahu akbar.
Saboda haka nasara ma musulmi ne.
To shi yasa nake mamaki ko da hoto irin na Annabi Isa alaihi salam da ake nunawa, sai in ga hoton shi ya fi kama da musulmai.
Na'am, ƙwarai sosai ma,
Domin za a gan shi da rawani, ka gan shi da gemu da abubuwa makamantan irin waɗannan.
ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda wannan yake nuna maka cewa isgili da wani mabiyin wanda yake raya bin Annabi Isa a yanzu, idan ya isgili da musulmi to kamar ya isgili da Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am. Idan ya soki gemu ya soki, in ya soki sutura irin na kamala domin
Ya soki Annabi Isa alaihi salatu wassalam ta kamala. Babu wani wanda ya isa da rashin kunya daga cikin mabiyan wancan addinin kamar yadda suke rayawa da ya isa ya zo ya zana Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalamu a wata sifa wacce take ba ta kamala ba.
bai. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su kansu sun yarda da haka, sai dai son rai.
Na'am. Allahu akbar. Allah ya dace da
Wannan shine. Saboda haka annabawan Allah gaba ɗayansu musulmi ne. Sa'annan kuma annabawa da suka zo ta ɓangaren Banu Isra'ila ba wai sun zo ne ta wani ɓangaren da zai nuna cewa a'a su addinin su daban ba ne, sauran annabawa Larabawa addinin su daban. A'a, ba haka ba ne.
duk abin ɗaya ne.
Isra'il yana nufin bawan Allah, sunan Annabi Yaquba ne alaihi salatu wassalam da yaren su.
Na'am.
Yana nufin bawan Allah, ba yana nufin annabawan Banu Isra'ila shikenan su ba musulmi ba ne, dan haka Yahudawa sai su ware gefe su ce ai su annabawan su ma daban ne, dan haka su ba za su yi musulunci ba. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske, kuma dalilai suna tabbatar da haka.
Na'am. Na'am. To Allah gafarta malam, akwai wata tambaya da na so in maka, amma na kaman ka ɗan yi tsokaci kaɗan.
Na'am.
Zan so ka ɗan ƙara faɗaɗa bayani don masu saurare su fahimci inda aka dosa sosai.
Na'am.
Shin annabawan nan a darussan da suka gabata malamai sun bayyana mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya turo annabawa fiye da 100,000, manzanni 300 da wani abu, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alkur'ani su 25.
Na'am. Na'am.
Shin a waɗannan annabawan nan wato suna da akwai wata alaƙa tsakaninsu?
Na'am.
Tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Isa ko Annabi Musa ko Annabi Lutu ko makamancin haka, akwai wata alaƙa?
Na'am.
Na ka kaman ka ɗan so ka yi ishara a bayananka da suka gabata.
Eh. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci sosai.
Na'am.
Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na faɗa a hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, ya faɗi cewa su annabawa, dan ya faɗi wannan ne akan nasara ko kuma wanda suke danganta kansu da nasara, yake ce musu ana aulan nasi bi Isa ibn Maryam.
Na'am.
Ai ni na fi cancanta a ce na yi soyayya ta musamman ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kaga wannan ma yana kwadaitar da alaka da ke tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Alaka ta biyu ita ce alakar bishara wanda sashin su yake wa sashi, wanda za mu zo mu bayyana dalilai ƙarara daga cikin Alkur'ani insha Allah ta'ala akan wannan bayani.
Na'am. Eh, ƙwaran gaske.
Alaka ta uku ita ce alakar kasancewan annabawan nan dukansu annabawa ne waɗanda suka samo saƙo daga wurin Allah. Shi yasa sai mu koma ɗan baya kaɗan game da abin da muka tattauna a baya na cewa abin da suka zo da shi ya zama guda ɗaya. Saboda me? Saboda wurin wanda suka karɓo saƙon wuri ne guda ɗaya. Wannan ma wata alaƙa ce mai muhimmanci.
Matatsar guri ɗaya.
Yawwa, sun tatso da kuma karɓo addini da saƙon da suka zo da shi, sun karɓo shi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki wanda shi kaɗai ne bai da abokin tarayya.
Addi. Kun mai yiwuwa ma mai kawo saƙon ya zama guda ɗaya ne.
Yawwa, zai iya yiwa mai kawo saƙon, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yakan zaɓi a cikin Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas.
Mala'ika Jibril. Wa minan nas, na'am.
Hatta cikin mala'iku Allah Maɗaukakin sarki yakan zaɓi rusul waɗanda su ne yake wakkala su, ya ce kai ne za ka yi kaza, kai ne za ka yi muwakkal Da qabdul arwah, kai kuma kai ne almuwakkalu bi inzali, na'am, kai ne almuwakkalu bi nafkhi ar-ruh da abin nan bi nafkhi sur, kai ne almuwakkal bi kaza.
Wato ɗaukar rai kenan. Na'am.
Dan haka annabi mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam shi kuma Allah madaukin sarki ya sa ya zama wato mai falala, mai falalar gaske, wanda annabawa da suke zuwa da saƙonni ta hanyarsa suke zuwa da shi.
Shine.
Har ma Yahudawa, daga cikin abubuwan da ya sa suka ƙi mala'ika Jibril bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Allah madaukin sarki ya saukar da aya take da take mu'ataba, take sukar abin da suka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah.
Na'am.
Su sun yi wannan gabar saboda me? Saboda sun san cewa mala'ika Jibril shine ya sauko da annabta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su kuma sun ki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, sai suka ki mai saƙon.
Shi ma ya musu laifi.
Sun san cewa mai saƙon nan shine ya karɓo saƙon sauran annabawan Banu Isra'ila.
Allahu.
Na'am. Don haka wannan ma wata alaƙa ce, saƙon ɗaya ne, wanda ya karɓo saƙon ya zama sila tsakanin su annabawan da Ubangiji ta'ala, shi ma guda ɗaya ne.
Na'am.
Sannan kuma su annabawan zai iya yiwa ma alaƙa ta gaba, zai iya yiwa ma iyaye ne ko ƴan uwa,
To akwai dangantaka ta jini.
zai iya yiwa akwai dangantaka ta jini. Wannan ma wata alaƙa ce mai muhimmanci. Duk da cewa babu wani falala da daraja da mutum zai samu idan bai tashi kai tsaye ba yi aiki da kansa.
Kasancewan babanka annabi ne ko malami ne ko makamantan haka.
Babansa annabi ne, ai an samu wasu ma wanda annabawa ne amma 'ya'yansu suna wuta,
Ya ƙwarai. Ko iyaye.
kamar annabi Nuh alaihi salatu wassalam, ko annabi Lut da matarsa, ko Fir'auna akasi kenan, Fir'auna da matarsa.
Na'am.
To amma abin da yake nuna wannan, abin da za mu amfana da shi a wannan shine ya zama kai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya baka daraja da falala ko ta ilimi ko ta addini da nutsuwa, to kai ƙoƙari ka gadar da wannan wa 'ya'yanka. Shi yasa annabi Zakariya yake cewa me yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ko ba ka ba?
Na'am. Ƙwarai gaske.
Kaf ha ya ayyun sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiyya, ko ba ka ba?
Zakariya.
Sai Allah madaukin sarki ya ce yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya.
Na'am.
Ashe kenan da daɗi a ce mutum ya ga ɗansa yana kan hanya madaidaiciya.
Tafarki.
Don haka ne ma kaga misali Annabi Musa da Annabi Haruna yan uwa ne.
Eh, ƙwarai gaske. Ƙwarai gaske.
Annabi Harun shine wan Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Sa'an nan kuma akwai waɗansu kuma da sun zo zamani ɗaya, kamar yadda saɓani malamai ne, amma wasu malaman suna cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya tafi wani gari, da ya tafi Tilqa a Madiyan, da ya samu wani bawan Allah da ya aura masa yarsa, to wannan yar annabi Shu'aib ne.
Na'am. Na'am. Saboda shi Annabi Shu'aibu Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
Na'am, akhahum Shu'aib, su garin su daban.
Na'am. Shi kuma Annabi Musa
Don haka waɗansu annabawan za su iya zuwa zamani ɗaya.
kamar Annabi Ibrahim da annabi Lot kenan.
Na'am, kamar Annabi Ibrahim da annabi Lut alaihi salatu wassalam, kaga sun zuwa lokaci ɗaya.
Na'am.
Ana cewa ma annabi Lut ɗan yar uwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, annabi Dawud da annabi Sulaiman, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas.
Ko annabi Dawud da annabi Suleiman. Na'am. Na'am.
Irin waɗannan annabawan Allah maɗaukin sarki yakan haɗa su a wuri ɗaya, wanda waɗansu su kuma ba su zo zamani ɗaya ba, amma iyaye sun haifi, sun gangaro ne daga tsatso ɗaya.
Tsatso ɗaya. Na'am.
Misali annabi Nuh alaihi salatu wassalam, bayan tufan da ya tafi da waɗanda ya tafi da su a cikin jirgi, su ne suka haifi dukkan mutanen da suke bayan ƙasa a yanzu tun daga wancan zamani.
Na'am.
Sai ya zama zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim ya yi addu'a Allah maɗaukin sarki ya bashi ‘ya'ya.
Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya bashi Ismail da kuma Ishaq. Shi Ishaq shi ne ya haifi annabi Yaqub.
Na'am.
Kaga an samu ɗa da uba annabawa. Annabi Yaqub shi ne ya haifi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da kuma wasu annabawan na Banu Isra'il.
Allahu akbar.
Sai ya zama an samu me? An samu tasalsulin annabawa, jerin annabawa, wannan baban wannan, wannan baban wannan.
Yanzu kamar shi Annabi Yusuf a wannan bayani ya nuna shi annabin Allah ne, baban shi annabin Allah, kakan shi annabin Allah, baban kakan shi annabin Allah.
Na'am. Babansa annabin Allah, kakansa annabin Allah, annabin Allah.
Allahu akbar.
Don haka wannan alaƙa ce mai matuƙar muhimmanci wanda take nuna kuma yana da kyau mutum ya gadar da kyakkyawan aiki a wanda yake kai, ya gadar da shi ga mutanen da suka zo bayansa, don ya zama makomansa da su ɗaya ne.
Allahu akbar.
Kowa zai yi fatan Allah maɗaukin sarki ya haɗa shi da Ya haɗa shi da jikanunsa da kuma 'ya'yansa da zuriyarsa.
Allah ya datar da mu.
Amin.
Malam Umar, akwai tambayar da nake so in maka, amma zan ɗan jinkirta ta zuwa mu ɗan je hutun rabin lokaci, mu ɗan numfasa, sai mu dawo sai mu ci gaba a kanta.
Na'am. Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan kaɗan, mu ɗan je hutun rabin lokaci. Da fatan kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo nan da ba da daɗewa ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
To yan uwa masoya masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna nan a cikin wannan shiri namu mai albarka daga hasken annabta, inda muka gayyaci Malam Umar Abdullahi Sade, wanda yake mana bayani game da abin da ya shafi wato fuskoki da guraren da shari'o'in annabawan Allah suka haɗu da inda guraren da kuma suka rabu. Bayan malam ya yi shimfiɗa mai tsawo a zamanmu da shi na fara kafin mu je ainihin hutun rabin lokaci, yanzu bayan mun dawo za mu ƙara yin maraba da Malam Umar. Malam Umar, muna ƙara maka marhabin a wannan shiri namu mai albarka.
Barka dai malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Algafata Malam Umar, kamar yadda bayani ya gabata, wato addinin annabawa gaba ɗaya guda ɗaya ne, amma shari'o'insu wato shine suka bambanta.
Na'am. Na'am.
To tambayar da nake so in yi a nan shine, shin bayan kasancewar wato inda suke ansan shari'a guri ɗaya ne gaba ɗayansu
Na'am.
daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki suke ansan shari'a, to akwai waɗansu guraren da kuma suka haɗu, wato dukansu sun yi imani da abu ɗaya ko kuma dukansu sun zo da abu ɗaya?
Na'am. Na'am.
Ina suka ɗan ƙara haskaka mana da faɗaɗa mana wannan gaba.
Na'am. To alhamdulillah, lalle wannan tambaya tana da muhimmanci sosai, saboda ta nuna duk mutumin da ya yi ƙoƙarin haɗa tsakanin abin da annabawa suka zo da shi, to lalle ya ba wa annabawan muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Kuma mutum ba zai san abin da ka faɗa na farkon nan cewa inda suke tatso saƙon guda ɗaya ba ne har sai ya ga waɗannan abubuwan da za mu ambata a nan gaba.
Na'am.
Tabbas akwai abubuwa da dama waɗanda dalilai suka tabbatar cewa abubuwa ne da annabawa da suka zo daga wurin da saƙonni daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Saƙonnin sun tabbata daga annabi zuwa wani annabin ya tabbatar da shi, wancan annabin shi ma ya tabbatar da saƙon irin na wancan annabin, wancan annabin shi ma ya tabbatar da shi, kuma babu haɗi na zamani tsakanin waɗannan annabawa.
Na'am. Na'am. Wannan annabin ya gabata, da bayan wasu shekaru sai wani annabin ya zo, sai ya zama abin da wannan annabin yake kira a kai shine wancan shi ma ya kira a kai.
Na'am. Bayan shekaru, na'am, ƙwarai da gaske.
Na'am. Akwai misalai kamar akan haka?
Akwai misalai sosai, dalilai ayoyin Alkur'ani da yawa da suke tabbatar da wannan.
Na'am. Na'am.
Abubuwan dai da annabawa suka haɗu a kansu, waɗanda duk annabawan Allah Maɗaukakin Sarki sun yi kira zuwa ga abubuwan, abubuwa ne guda huɗu.
Na'am. Abubuwa guda huɗu.
Na'am, abubuwa ne guda huɗu.
Na'am.
Abu na farko shine uluhiyya, kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ba tare da haɗa masa wani abokin tarayya ba cikin bauta.
Na'am. Na'am.
Abu na biyu shine annubuwa, tabbatar da cewa wannan saƙon da aka ba su daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki yake, da kuma bishara da junansu cewa fa akwai mai saƙo kaza a wuri kaza ko zai zo lokaci kaza, don haka ya kamata mu yi imani da shi ko kuma ku yi imani da shi a matsayin mai saƙo daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Abu na uku shine tabbatar da ranar lahira, cewa lalle fa idan aka gama wannan rayuwar ta nan duniya to za a koma kuma wata rayuwa ta lahira wacce a can ne za a girbi abin da aka shuka a nan.
Na'am. Na'am.
Abu na huɗu shine tabbatar da kyawawan ɗabi'u,
Na'am, wato hada ɗabi'u.
har da kyawawan ɗabi'u, saboda muhimmancin kyakkyawan ɗabi'a ga ɗan adam.
Allah.
Duk mutumin da yake mai kyakkyawan ɗabi'a to tabbas ɗabi'ar mutane waɗanda suke rayuwa da shi za ta rinƙa karkata zuwa ga sonsa da kuma son zama da shi.
Gaskiya.
Kaga ya kamata a ce wannan sifa ce kenan ta annabawa, kafin kuma su annabawan su rinƙa kiran sauran jama'an su zuwa ga wannan sifa ɗin.
Don haka waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda annabawan Allah suka yi kira zuwa gare su, duk da cewa an samu saɓanin zamani na annabawan.
Na'am.
Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya don faɗaɗa bayani da kuma misalai.
Yawwa. Hakan zai yi kyau. Na'am.
Abu na farko shine muka ce uluhiyya, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki cikin bauta.
Na'am. Wato kaɗaita Allah kenan.
Abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, dalilai da ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa waɗanda suka tabbatar cewa lalle annabawan Allah sun yi kira zuwa ga kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, sun yi kira zuwa ga tauhidi. Galibin surorin Makka waɗanda aka saukar a Makka su ne suka yi bayani akan wannan.
Na'am.
Galibin surorin Makka kuma sun haɗa abubuwa guda uku.
Na'am.
Mafi yawan surorin Makka da aka saukar sun haɗa abubuwa guda uku. Sun haɗa tabbatar da uluhiyar Ubangiji Ta'ala da kaɗaita masa bauta, sa'annan kuma sun tabbatar da annabtar annabawa, sa'annan kuma sun tabbatar da ranar lahira. Galibi waɗannan abubuwa guda uku suna cikin surorin da suka sauka akan annabinmu kenan, annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don masa bayanin abin da annabawan da suka gabata suke kai, da kuma waɗanda za su zo daga baya watakila su iya cewa ai su annabawansu daban ne, a su annabawansu kaza ne.
Alaihi wasallam. Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya sanya aka gaya musu cewa duk abun da annabawa suke kira gare shi abu ne guda ɗaya, shine a kaɗaita Allah maɗaukin sarki cikin bauta, kar a haɗa shi da wani.
Kar a haɗa shi da wani. Na'am.
Alƙur'ani mai girma ya zo da waɗannan. Nace surorin Makka suna da yawa da suka zo da wannan.
Mm.
Misali faɗin Allah maɗaukin sarki a farkon suratu Hud, bayan alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir wa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah fa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ila Allahi marji'ukum, ila Allahi marji'ukum.
Na'am.
Kaga na farko Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da uluhiyarsa.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce Allah ta'budu illa Allah.
Mm. Wato kar a bauta ma kowa sai Allah.
Na biyu, kar a bauta kowa sai Allah. Na biyu, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da nubuwar annabawa, annabtar annabawa.
Mm. Na'am.
Ya ce innani lakum minhu nadhirun wa bashir, abin nan mai gargaɗi da kuma mai bushara.
Mm.
Shine waye? Shine wanda Allah maɗaukin sarki ya aiko na musamman da wannan saƙon.
Annabta. Mm. Ah. Na'am.
Sai kuma a ilallahi marji'ukum, shine ranar lahira,
Eh, ƙwarai kuwa. Makoma kenan.
makoma. Wayannan asali guda uku da muka ambata a baya sun tabbata a cikin waɗannan ayoyi wanda Allah maɗaukin sarki ya jero su a wuri ɗaya, a jeri ɗaya a farkon suratu Hud.
Na'am.
Sai kuma cikin suratul Baqara, wacce aya sura ce madaniya, nan ma dai Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin waɗannan asali guda huɗu da za mu ambata. Nan ma Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijaratu u'iddat lil kafirin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah madaukin sarki ya faɗi wannan asali guda uku kamar yadda ya faɗa cikin suratu Hud.
Mm.
Na farko shine a bautawa Allah shi kaɗai, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, wanda yayi halitta, tauhidin uluhiyya.
Na'am. Tauhidin uluhiyya kenan.
Duk da cewa Allah madaukin sarki ya haɗa tauhidin uluhiyya da rububiyya dan ya nuna talazumin su cewa lalle suna haɗe ne,
Mm. Mm.
dole a danganta Allah madaukin sarki a danganta masa halitta, wanda kuma yi halitta to shine ya cancanci abota masa. Sai Allah madaukin sarki ya ce allazi khalaqakum wallazina min qablikum, har ma waɗanda suka gabace mu.
Mm.
Kenan tauhidin uluhiyya da rububiyya ya haɗu ga annabawan Allah da kuma annabin ƙarshen zamani, tunda an ce ubudu rabbakum, ku ɗin wanda ya halicce ku ku kaɗai, a'a, wanda ya halicce ku da ma waɗanda suka gabace ku su ma an ce musu su bauta masa shi kaɗai.
Na'am. Na'am. Allahu
Kaga mun samu abubuwa guda biyu.
Ƙwarai.
Sannan kuma sai ya zama an tabbatar da nubuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabtar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wato annabcin annabi.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
In kuna cikin shakka akan abin da muka saukar, daga abin da muka saukar akan bawanmu, Allah madaukakin sarki ya ce bawanmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ku zo da sura mana kwatankwacin wannan.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Amma abin da muke so mu fitar shine a mimma nazzalna ala abdina. Ashe kenan Allah madaukakin sarki shine ya masa wahayi, ya tabbatar da cewa manzo ne wanda Allah madaukakin sarki ya aiko shi.
Na'am.
Abu na biyun kenan shine annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma abin da ya shafi ranar lahira.
Na'am.
Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar.
Mm. Ƙwaran gaske.
Kaga ranar lahira kenan.
Mm. Ƙwaran gaske.
Idan ba ku yi ba, ba ku yi imanin ba, ba ku kuma zo da abin da Allah madaukakin sarki ya nemi ku zo da shi ba na misalin sura ko wata aya irin ta Alqur'ani, to ku ji tsoron wuta, wanda makamashin wannan wutar su ne mutane waɗanda suka saba wa Allah maɗaukakin sarki, makomar su wuta.
Mm.
Sai kuma duwatsu. An tanadi wannan wutar ne ga mutanen da suka kafirce suka bijire wa Allah maɗaukakin sarki. Don haka wannan shine kamar shimfiɗa na haɗa waɗannan abubuwan guda uku a wuri ɗaya, surorin Makka da kuma surar ɓangare na surorin Madina.
Cikin Alƙur'ani. Da wasu ɓangarorin surorin Madina. Na'am.
Sai kuma abin da ya shafi jerin gwanon annabawa da Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa sun kira zuwa ga Allah maɗaukakin sarki akan uluhiyya da kaɗaita masa Allah cikin bauta. Misali, Annabi Nuh alaihi salatu wassalam shine farkon manzo.
Na'am. Haka yake.
To Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ba wuri ɗaya ba biyu ba cewa abin da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam ya kira mutanensa zuwa gare shi shine su bauta wa Allah shi kaɗai.
Mm.
A cikin suratul A'raf Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Na'am. Mm.
Wannan Allah haƙiƙa mun aiko Annabi Nuh alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa.
Na'am.
Sai ya ce musu me? U'budullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Ku bauta wa Allah shi kadai, ba ku da wani abokin tarayya da za ku haɗa Allah a cikin bauta. Shi ubangijin nan dai shi kaɗai za ku bautawa.
To ba ku da wani abin bauta.
Babu wani abun bauta wanda za ku miƙa wuya da ɗa'a da miƙa wuya zuwa gare shi cikin ibada koma bayan Allah maɗaukin sarki.
Mm. Mm. Koma bayan Allah. Na'am.
Wannan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam
Shi ne kuma manzo na farko.
shine manzo na farko.
Na'am.
An fara jero su kenan.
Na'am.
Sai Annabi Hud, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Na'am. Na'am. Mm. Shi ma dai
Annabi Hud tsakaninsu da Annabi Nuh ba zamani ɗaya suka yi ba, amma kaga saƙon ya zama abu ɗaya.
ya zama iri ɗaya. Mm.
Allah maɗaukin sarki ya ce su kuma adawa mutanen Annabi Hud, Allah maɗaukin sarki ya turo musu da ɗan uwansu shi ma.
Mm.
Abin da ɗan uwansu nan ya gaya musu shine mai u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, irin saƙon Annabi Nuh alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa.
Na'am.
Sai mutanen Samudawa, mutanen Annabi Salih alaihi salatu wassalam, shi ma wa ila Thamuda akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Na'am.
Waɗannan annabawan kaga lokutan su sun bambanta.
Na'am.
Samudawa waɗanda Allah maɗaukin sarki ya aiko musu Annabi Salih, shi ma cewa yayi u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu. Shin sauran annabawan su kuma abin ya bambanta? Dalilai suna nan jingim na sauran annabawan su ma kansu.
Allahu Akbar.
Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Shi ma dai.
Annabi Shu'aib shi ma kaga mutanen Madiyana ne aka turo musu Annabi Shu'aib zuwa gare su. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Dan haka yanzu ko kwatance mutum zai yi tsakanin Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam da Annabi Nuh wanda shine farkon manzo, zai ga akwai tazarar shekaru da dama a tsakanin waɗannan bayan Allah.
Tazara. Mm.
Don haka ashe saƙo ya zama abu ɗaya.
Mm.
Sai wata ayar kuma wacce Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikinta cewa Allah maɗaukin sarki ya haɗa annabawan ma duka gaba ɗayansu.
Gaba ɗaya. Mm.
Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima, kaga Nuh, wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uhum ilay.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya shar'anta, ya zaɓar da abin da za a yi addini da shi, a kaɗaita shi da shi cikin bauta, wanda irin wannan wasiyar ita ce wasiyar da Allah maɗaukin sarki wa Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, sa'an nan kuma abin wasiyar da ya yi wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa Musa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Sannan kuma da annabin ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a wata ayar Allah maɗaukin sarki ya haɗa su a matsayin ulul azmi na rusul, su guda biyar wanda Allah maɗaukin sarki ya magana akan su a cikin suratul Ahzab.
Shi.
Dukansu waɗannan annabawa ne waɗanda saƙonsu guda ɗaya ne.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya haɗa wannan saƙo ɗin ya zama abu ne guda ɗaya, shine ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da wani.
Na'am.
Ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da wani.
To amma Allah gafarta malam, waɗannan annabawan kaman yadda ka jero su a matsayin ulul azmi. Me yiwuwa wani ya ce to ai akwai annabawan da ba ulul azmi ba, irin su Annabi Yunus, irin su Annabi Ismail, irin su Annabi Ishaq.
Na'am.
To su kuma me ke nuna cewa su ma dai da'awarsu ɗaya ce, su ma dai suna kira ne kada dai a yi ma Allah shirka, a dai kaɗai tashi da bauta?
Na'am.
Saboda duk ayoyin da ka kawo, ka kawo ne na waɗannan annabawa na ulul azmi kamar su na'am.
Na'am. To wannan su ma dalilai, akwai dalilai da suke fito da wannan matsalar fili sosai.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyina min ba'di
Na'am.
wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat.
Ƙwaran gaske.
Kaga Allah maɗaukin sarki ya ce ya aiko da, ya yi maka wahayi, waye?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshe, to haɗo da na farkon Annabi Nuh.
Shikenan.
Kaga na farko da na ƙarshe mun same su.
Na'am.
To da kuma tazarar annabawan da suke tsakaninsu, Ibrahim da annabi abin nan Isma'ila da Ishaqa da Yaqub da kuma Asbat, jikokinsu ma da suka sauran annabawan da suka taho ta tsatson waɗannan annabawan dukansu.
Na'am.
Sannan kuma da Yunus da Harun. A ayar cikin suratul An'am ma Allah madaukin sarki ya faɗi wannan a cikin wa tilka hujjatuna atinaha Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Allah madaukin sarki ya jero annabawa, sai ya fara kuma da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, har ma ya ambaci waɗansu annabawan yake cewa waɗannan annabawa ne salihai, annabawa ne salihai.
Kasancewan shi ne manzo na farko.
Sannan a waɗansu wuraren kuma Ubangiji ta'ala ya ware ɗaiɗaikunsu. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alaihi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Allah inni kuntu minadh zalimin. Shi ma dai da tauhidin ne dai.
Sosai ma tauhidi ne. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, lokacin da Bilqis ta zo zuwa ga da aka nemi ta zo wurinsa, da ta zo qila laha adkhuli sarh falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Anan ta tabbatar da ta musulunta, kuma ta tabbatar mana da cewa Annabi Sulaiman shi ma musulmi ne, yana kira ne zuwa ga a ta Allah maɗaukin sarki.
Ƙwaron gaske.
Don haka Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana ɗaiɗaikun annabawa dukansu kusan da dukkan abin da saƙonnin da suka zo da shi, da cewa wannan shine saƙo guda ɗaya na a kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, kar a haɗa masa wani abin bauta cikin ibadar da za a masa.
Ta haɗa shi da wani. Da irin su wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullah.
Na'am. Da kuma da ayar walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
Na'am.
Kaga a nan ma Ubangiji ta'ala ya tabbatar da cewa fi kulli ummatin, a cikin al'ummomin gaba ɗaya, bayan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da aiko manzo da muhimmancin manzanci, to kuma saƙon da suke zuwa, kalan saƙon shine an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, shine su bauta wa Allah shi kaɗai kuma su kauce wa ɗagutu.
Na'am.
Ɗagutu kuma shine wanda ake bauta kuma bayan Allah, ko wanda ya kira zuwa a bauta masa.
Ok, ba dole sai gunki ba.
Ba dole sai gunki ba, ko da ɗan adam ne ya kira zuwa a bauta masa koma bayan Allah, to zai iya zama ɗagutu.
To, sun shi ɗagutu. Na'am.
To wannan shine abin da Allah maɗaukin sarki ya aiko annabawa zuwa gare shi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
Ishtanibu at-taghut. Na'am.
A wata ayar Allah maɗaukin sarki yake cewa was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun.
Na'am.
Ka tambayi waɗanda muka aiko min qablika, gabaninka daga cikin annabawan mu, inji Allah maɗaukin sarki, Aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. A baya zamunan da suka gabace ka, shin mun sanya waɗansu ababen bauta bayan Allah maɗaukakin sarki ar-Rahman?
Na'am.
Babu.
Allah.
Don haka da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su waɗancan annabawan duka jerinku abubuwa ne, abin da aka turo ku guda ɗaya ne ku yi, shine ku kira mutane zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai baya da abokin tarayya.
Na'am.
Kaga wannan annabawan kenan kusan sukan a fili abun yake.
Na'am.
Annabin da ya kamata a sake fito da maganan tauhidi da uluhiyya a kansa abin ya fito fili shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ba dan komai ba saboda yanayin yadda waɗansu daga cikin waɗanda suke riya cewa su mabiyansa ne suke ganin cewa Allah maɗaukin sarki ma ba abu ɗaya ba ne.
Na'am.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbukum.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce waɗan lalle haƙiƙa sun kafirce, su ne suwaye waɗanda suke cewa Allah shine Masihu. Allah Annabi Isa alaihi salatu wassalam cewa yayi ku banu Isra'ila ku bauta wa Allah wanda ya halicce ni kuma wanda ya halicce ku, ashe ba shine Allah ba.
Eh, ƙwaran gaske.
Dan haka cewa da suke yi Allah ɗaya, Allah kaza, Allah kaza, da suke haɗa Allah, Allah Uba, Allah Ruhul Qudus, wanda faɗansa ma yana daga cikin manya-manyan abubuwan da mutum musulmi zai ji cewa yana da nauyi a ransa, to wannan kafirci ne sosai.
Allah uku. Na'am.
Kuma Allah maɗaukin sarki bai aiko Annabi Isa alaihi salatu wassalamu da shi ba.
Na'am. Na'am.
A wata ayar Ubangiji ta'ala yake ce musu laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
Na'am.
Lalle waɗanda suke cewa Allah maɗaukin sarki uku ne sun yi kuskure.
Na'am. To
Har ma Allah maɗaukin sarki ya hane su da faɗan haka a cikin suratul Nisa'i, yace wala taqulu thalatha intahu khairan lakum innamallahu ilahun wahid.
ƙwarai. Allahu akbar.
Kamar yadda sauran annabawan nan suka kira mutanen su zuwa ga tauhidi da ta Allah, to lalle fa Allah maɗaukin sarki ilahun wahid, abun bauta ne guda ɗaya. Subhanahu an yakuna lahu walad, lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Malam Umar, a wannan wato gaba ka tsawaita bayani saboda matuƙar muhimmancin shi, kasancewar annabawa gaba ɗaya sun zo ne su yana kira akan kaɗaita Allah shi kaɗai, kar haɗa shi da wani abin bauta. So na so in tambaye ka game da abin da ya shafi wani darasi ne a yau malamai da iyaye da shugabanni da shi ɗan karan kanshi ɗan adam zai fa'idantu ga kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, tunda duka annabawan nan wanda Allah ya bamu labarin su a cikin Alƙur'ani sun yi kira ne zuwa ga kaɗaita Allah shi kaɗai, kar haɗa shi da abin bauta.
Na'am.
To a matsayina na mai wa'azi ko mai da'awa, ko a matsayina na uba wanda Allah ya azurta da 'ya'ya kai, ko kuma a matsayina na ni karan kaina, wace fa'ida zan iya samu wajen kiyaye wannan tauhidi na uluhiyya, wato kaɗaita Allah?
Na'am. Na'am.
Sai dai kash kuma mai nuna lokaci yana nuna mun lokaci yayi.
Na'am.
Ina fatan za ka kasance tare da mu a darasinmu na gaba don mu tattauna wannan matsalar da sauran abubuwan da ka ambata na imani da ran tashin alkiyama da kuma ainihin annabtan kanshi da kuma kyawawan ɗabi'u.
Insha Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
Muna godiya matuƙa Malam Umar akan amsa kiranmu da kai a wannan shiri na mai albarka daga Hasken Annabta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka maka da alkhairi, da fatan za ka kasance tare da mu a darasi na gaba. Masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji yadda bayanai suka kasance tare da baƙonmu Malam Umar Abdullahi Sade, wanda yake nazari da bincike game da abin da ya shafi addinai da kuma ƙungiyoyi a matakin digirin shi na uku. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, sa'annan muna godiya ga baƙonmu na musamman kamar yadda muke godiya gare ku da irin ainihin wato gudunmawarku da kuke bamu lokaci bayan lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma wannan tasha albarka, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abin da muke yi gaba ɗaya muna yi domin yardar su ne. Ina fatan za ku kasance tare da mu a ainihin shirinmu na gaba don ku ji yaya ainihin tattaunawa mu za ta kasance tare da wannan bako namu Malam Umar Abdullahi Sade. Ina mai barin ku cikin kiyayewa Allah da ainihin tsarewar shi. Ina mai ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب.